أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارينا لكم كلنا أديدي وأن اللوكتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan takaitaccen saƙo ne wanda ba shi da yawa. Yau muna 26 ne ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda shi daidai da wato 16 ga watan 8 shekara 2020. Na farko muna ba mutane haƙuri, jiya wani uzuri ya gitta ban samu na yi karatu ba. A ɗan uwa Malam Abubakar Zubair Abu Aisha shi ya karatu jiya bayan sallar isha'i a wannan shafi mai albarka. Insha Allah yau muna da karatu kamar yadda aka saba daga ƙarfe 8:30 zuwa abin da ya yi sama. Masu saurare na da kuma kallo na za su ga nasa title ɗin saƙon shine saƙo zuwa ga Ali Baba na Kano, wanda ke ba shugaba wato gwamna shawara kan harkar addinin musulunci, wa man kana ala shakilatihi, da duk wanda ya kasance yana irin kan hanyar da yake kai, kamar yadda Allah ya ce wa qul i'malu, ko kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki akan irin hanyar da yake kai. Idan masu saurare ba su manta ba, wata matsala ta faru ta siyasa, kuma ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa ba wanda zai iya ba da shaida cewa ni ɗan wata jam'iyya ne ko ni ɗan a mutum bayan wani ɗan siyasa ne do or die, ko ya yi ko sai an mutu. A'a, ni ɗan a mutum sunna da tauhidi ne kawai, su ne kawai abin da na tsaya, ko a yi su ko a mutu. A wannan ya sa na sha yin magana na ce cewa malamai na addinin musulunci su wakilai ne na manzon Allah. Idan za su yi magana su yi ƙoƙari ya zamanto maganganunsu suna ɗauke da ilimi da adalci. Ilimi shi ke sa duk labarin da za a zo maka da wani ɗan siyasa a ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to asali duk labari ƙarya ne sai ka samu dalilin da ya tabbatar da shi. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa dukkan al'ummar musulmi nauyin cewa idan an zo musu da abu su yi bincike. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da labari, Allah ya ce ku nemi bayanin yadda labarin yake, saboda an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wannan shine abu na farko. Da haka za a iya kawo maka labari in kana malamin addini, amma kamala ka yi ƙoƙari ka bincika. Wannan kenan. Da haka Allah bai yadda ba ka saki baki kai ta magana kan wani sai da ilimi, ka san abin. Ɗaya kenan shine ilimi. Na biyu adalci. Shine adalcin ke sa malami ko yana da alaƙa da wani a siyasance an sani, to amma idan matsala ta taso ta gaskiya yana iya faɗatta ga wanda ake ganin yana kusa da shi, ya tabbatar da inda ya ba daidai ba, sannan yana iya tabbatar da rashin gaskiya ga wanda ake ganin cewa ba tare da shi yake ba. Wannan shine matsayin da ya kamata malaman addini su ji tsoron Allah su ɗauka. Kowane ɗan siyasa yana iya canza jam'iyya zuwa wata jam'iyya, kai ba za ka canza addini ba. Kowane ɗan siyasa yana da lokacin da ya hau da lokacin da ya sauka, kai kuma ka in ka fara ba za ka sauka ba, tana nan har ko da yaushe. To a wannan lokacin shi wancan wanda suke ce masa ko ka gama lafiya ne ko ya za a oho, ya zo ya zargi Malam Daurawa da cewa an ba da kuɗaɗe a wasu abubuwa. Daga nan Malam Daurawa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To kun ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa, abin da ya jefi Malam Daurawa da shi na Cewa ya yi kaza, ya yi kaza a kan kuɗin mutane, a lokacin da shi bai iya kawo wa duniya dalili na fili ba wanda kowa zai gani. Shi yanzu gashi kafin ya bar duniya sai da Allah ya bayyanar da dalili a kansa cewa shi kuma yanzu ya kwanta akan kayan mutane, wanda na san bai ɓoyo gare ku ba cewa an ba da kuɗaɗe na malamai da gwamnati ta kira kowanne a bashi naira 50,000 50,000. Daga baya shi ya zo ya ɓantare wani abu, kamar ina ganin yadda ake faɗa, labarin da na gani da lauyan da ya zo ya tsaya ko hukumar cin hanci da rashawa ce, kusan naira 50,000 50,000 iɓalle naira wato 45,000, aka ba su naira 5,000 5,000, wanda wannan rigima kowa ya san yadda ta taso da yadda aka ci gaba da binta. Al'imamu Ibn Asakir, kamar yadda al'imamun Nawawi ya kawo cikin Almajmu a mujalladi na 1 shafi na 559, ya ce: "Ilam, ka sani, ya akhi, waffaqani Allah wa iyyaka limardatihi." Allah ya datar da ni da kai zuwa ga abin da zai samu ya samu yardarsa. Waja'alana, Allah ka sanya mu, mimman yakhshahu wa yattaqihi, daga cikin wanda zai ji tsoron sai kiyaye dokarsa. Sai ya ce anna luhumal ulama'i masmuma, ya ce cin naman malamai, in ji Ibnu Asakir, ya ce guba ne. Sannan ya ce wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, al'adar Allah a doron ƙasa ga duk wanda ya minki yana so sai ya ci mutuncin malaman addini, ya ce wannan sananniya ce. Sai ya ce wa anna man atlaqa lisanahu fil ulama'i bisalbi, duk wanda ya saki harshensa akan malamai so yake kawai sai ya ga ya aibanta su, ya lalata su. Sai ya ce balahu Allahu qabla mautihi bi mautil qalbi. To ƙarancin abin da Allah zai maka shine Allah ya jarrabe ka da zuciyarka sai ta lalace kafin ka bar duniya ka koma zuwa ga Allah. Da ya kawo haka sai ya kawo ayan falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Da haka kiran da nake yi, ‘yan uwa, wannan kuwa wallahi malamin koda ba malamin Ahlus sunna ba ne, malamin na ɗariƙa ne, idan wani abu ya taso wanda yake da alaƙa da mutuncinsa, duk lokacin da baka da tabbacin da in an tsayar da kai gaban Allah ka yadda Allah ya maka tambaya akan abin, to yana ba ‘yan uwa shawara kakka saki bakinka kai magana a kansa. Ka bar ganin cewa a'a kuna da saɓanin aƙida da shi, babu ruwan Allah da saɓaninku da shi akan aƙida, ma dama ka zalunce shi, abin da bai yi ba ka jingina masa ka ce yayi, don ba sa'a ba Allah sai ya barantar da shi kafin ya bar duniya. Kai kuma abin da ka jefe shi da shi Allah sai ya jarrabe ka da afkawa cikinsa. Da haka ina kira zuwa ga 'yan siyasa irin su Ali Baba da za su hau kan kujera su ji daɗinta, su zo su faɗi irin waɗannan abubuwan, ko da ma a ce abin ya faru, da a ce shi ya yi ƙoƙarin rufe asirin wani, shi ma da yanzu sai Allah ya rufe nasa. Amma lokacin da ya yi ƙoƙarin yana ganin bari ya tona asirin wani, kun ga shi ma sai Allah ya jarrabe shi da wannan. Kirana na ƙarshe zuwa ga mutane, musamman daga janibinmu wanda muke kiran kanmu Ahlus sunna, babu waɗanda suke saurin sakin bakinsu akan malamansu na addini su faɗi maganganun da suka ga dama a kansu kamar su. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa kuka ga a shekara ta 2015 da yawa yawan ɗaliban sunna da ahli sunna suka saki baki suka faɗi maganganun da suka ga dama akan 'yan siyasa, suna ganin kamar za su yi musu arziki, za su cire su daga talaucin da suka shiga, za su yi musu kaza. Da malaman da kuka taɓa haƙƙinsu da yawa da ba su cancanci ku taɓa haƙƙinsu ba, Allah sai ya ƙyale ku da wanda kuka zaɓa. Mafi yawanci sai zamanto kuna kuka kuna cewa gara waɗanda suka tafi da waɗanda suka zo. Mafi yawancin gurare haka ake kuka. Da haka ina nasiya da ni kaina mu yi ƙoƙari mu zamanto muna rufe asirin wasu, ko da abu ya tabbata na kuskure ne sai Allah ya rufe asirinmu. Amma lokacin da kai ƙoƙari ka zubar da mutuncin wani, ba za a bar duniya ba sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka Da abin da ka jarrabu wani a kansa. Allah ya tsare mai tsare mana mutuncin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.